Hello all! A Crypto News namu na yau za ku ji bayanai da muke da su akan CEO na SEC, wato Gary Gensler, inda yake bayanai akan da suke nuni da cewa Ethereum ya samu wani babban mataki da ya taka da aka yi merging daga proof of work zuwa proof of stake. So kuma za ku ji bayanai da suke zuwa akan wani ci gaba da Dogecoin ya samu, so za ku ji wannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su a yau. Naku ne har kullum AB Tech. Na yarda harkoki, shirye-shirye da tsare-tsaren da ake gudanarwa a online su ne za su jagorance mu mu samu ci gaba mai amfani a wannan rayuwar da muke gudanarwa a yanzu, musamman ta ɓangaren harkokin cryptocurrency da kuma sauran dabarun samun kuɗi a online. Kafin mu ci gaba da wannan bidiyo, idan wannan wani abu ne da kake da sha'awar yi, ina so ka yi liking wannan bidiyo, sai mu ci gaba da bidiyon mu kuma kamar haka. Bayaninmu na farko zai fara ne daga The Crypto Basic, wanda suke jawabai akan cewa Polygon, wato Matic, sun yi announcing a Twitter nasu cewa an yi adding Matic a Binance Card, wato wannan irin ATM card da za a iya sayayya da shi a stores da dama a faɗin duniya yanzu. So an yi adding Matic a wannan card ɗin, wato duk wanda yake da wannan Binance Card ɗin a Argentina zai iya zuwa ya sayayya da shi a sama da store 90 da suke a faɗin Argentina, kuma ya samu raguwa ta kaso 8 daga cikin abin da ya saya, wanda kuma idan zai yi withdrawing a ATM zero fees ne, ba charges. So wannan abu ne da yake nuni da cewa harkan cryptocurrency tana ƙara samun wani ci gaba sosai a faɗin duniya a yanzu. A rahoton na gaba kuma za mu koma ɓangaren Euro Today ne, wanda wannan bayani ne daga CEO na Digital Galaxy, wato Mike, inda ya kasa ɓoye murnar da yake ciki akan nasarar da aka samu na merging Ethereum daga proof of work zuwa proof of stake. Har lau dai muna a ɓangaren Euro Today ɗin, wanda wannan rahoto ne akan wani ci gaba da Dogecoin ya samu, wanda yake daɗa partnerships da wasu gurare na software merchants da kuma manya-manyan WooCommerce providers wanda suke karɓan Dogecoin ɗin a matsayin means of payment, wanda hakan ya samo asali ne tun a kwanaki da Elon yake ta ƙoƙarin ɗaga Dogecoin ɗin, wanda hakan ya ƙara bashi ganin popularity, yana ta shiga hannun mutane da dama, wanda a yanzu ana karɓan shi a means of payment a gurare irin su BitPay da kuma Coins Payments, wanda wannan ci gaba ne sosai a ɓangaren Dogecoin da kuma ɓangaren harkan cryptocurrency a duniya gaba ɗaya. Idan kana jin daɗin kasancewa da wannan crypto news namu, kai liking wannan video, saboda wannan zai taimaka YouTube su ƙara recommending bidiyon wa sauran mutane da suke da sha'awa da harkokin da suka shafi cryptocurrency. So kuma labarinmu na gaba zai je ne a Decrypt Media. A Decrypt Media suke cewa wannan rahoto ne akan CEO wato na SEC, wato Gary Gensler, wanda yake magana akan cewa ana ganin cewa wasu cryptocurrencies da suke ɓangaren proof of stake, wanda wannan kuma abu ne wanda yake nuni da cewa merging da aka yi na Ethereum daga proof of work zuwa proof of stake, wannan abin ya kawo Ethereum ci gaba sosai sosai, wanda har shi chairman na SEC ɗin, wato Gary Gensler, yake magana kan cewa wasu cryptocurrency da suke under proof of stake za su iya zamowa wani sashe na wato security coins kamar irin su DFX, wato DFX Finance, wanda wannan ci gaba ne sosai a ɓangaren harkar cryptocurrency da ake daɗa samu. Idan kuma kana so ka ƙara ganin wasu rahotanni akan crypto news, za ka iya kai clicking kan wannan bidiyo, zai nuna ma wannan crypto news inda nake magana wanda ta yiwu baka kalle su ba. Na bakku lafiya, naku AB Tech.